Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Cibiyar Nazarin Addinin Musulunci ƙarƙashin Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo da ke Sokoto, wacce ke tsarawa da kula da gasar karatun Alƙur'ani mai girma da ke gudana duk shekara da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Yobe, na farin cikin gayyatar al'umma zuwa wajen buɗe gasar karatun Alƙur'ani mai girma na ƙasa a karo na 38. Manyan jigajigan jagororin ƙasa da shugabannin al'ummar da za su halarta sun haɗa da babban bako na musamman, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kwamandan askarawan Najeriya, shugaban taro Sanata Ibrahim Gaidam CON, ministan harkokin 'yan sanda, uban taro na musamman mai alfarma sarkin musulmi kuma shugaban majalisar koli kan harkokin addinin musulunci a Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku CFR, mai masaukin baki mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni CON Ciroman Gujiba. Wannan taro zai gudana ne a ranar Juma'a 22 ga watan Disamba na shekarar 2023 da misalin ƙarfe 10 na safe a filin wasa na August 27 da ke birnin Damaturu a jihar Yobe. Kamar yadda tashar Sunna TV za ta rinka kawo muku yadda gasar ke gudana a kowace rana a tsawon lokacin gasar da misalin ƙarfe 8 zuwa 10 na dare, sannan a maimaita washe gari da hantsi. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Sanarwa daga ƙaramin kwamitin watsa labarai na gasar karatun Alkur'ani mai girma karo na 38.
Ƙur'anu kogi ne na iyo da linƙaya da ya ƙunshi tarihi na waɗanda ke baya.